Na biyu cikin uku da ke sa a samu daɗin imani a rai, ka so mutum ba don komai kake son shi ba illa don Allah kawai. Kaga bawan Allah ne nagari, mutumin kirki ne mai addini ka'in da na'i, kai da fata, shi ya alaƙa ka da shi, ita ta kula. Ba fatin siyasa ya haɗa ku ba soyayya, ba noma kuka haɗa jarin noma haɗa ku soyayya, ba aikin kamfani ya haɗa ku ba, aikin gwamnati ya haɗa ku ba, ba haɗuwar ku makarantar boko ba, secondary ko institution, ba can kuka haɗu ba nan soyayya take ba, ba don yana da kuɗi ba ne ka kula da shi don ka rinka samun bashi da rance. A ya aka yi? Mutumin Allah ne, mutumin addini. Kawai kaga bawan Allah ne, shi yasa kake so shi. Don shi ne kake ziyartar shi, ya ziyarce ka, ka ba shi shawara, ka ba ka shawara, ka taimaka mai cikin abin da kake iyawa, ya taimaka ma cikin abin da yake iyawa. In farin ciki ya same ka, ya taya ka murna. In bakin ciki ya same ka, ya taya ka bakin ciki. Don me? Bawan Allah ne na gari. Kila ma ba kabila ku guda ba. Da wannan in mace ce haka, duk qualities ɗin da ka gani ga ɗiya mace, kana son fara, kana son doguwa, kana son mai kyau, kana son mai gaba, kana son mai baya, to ya zama na me da addini. Babu addini, in ta haɗa duk qualities 100 ba ɗaya, ina na ɗarin wanda shi ne number one addini, ban su. Ko da kujerar maka za ban su. Allah ya sauka, Allah ya bata irin mata, ban su. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fasfar bi zati din taribat yada, ka auri ma'abuciya addini. In ka kiya, Allah ka tafi dole ka aura, sai ka yi nadama ko nan kusa duniya a bayyane ko ɓoye ko lahira. Ana tashi za ta zama ma alaka kai, sai ka zabta ka wuce, sai ka ji kugiya yaya. A wannan mai kamar ko sai da ka aji ta hana wannan sunna. A Allah ya sarki ya tsare. To shine abin. Kowa ko menene, a ya an kai wani ya auri wanci, ai ba ta da kaza, ta rasa kaza, me yawa ce akwai addini. Gaba ɗaya unguwarsu an ce ana gani ta annan bawan game da riko da addini. Ba ce ma zatul ilmi ba, zatul din aka ce. Mace ko ta ce Qur'ani da kutubu sita a kanta, ba ta sa wannan ilimin into practice, ba za ta dini ba ce, ba ita annabi ya ce ba ga ta mutum za ta yi ma gidadancin da jahila ba za ta akwai ilimi gare ta, sai ta zauna da kai ta zuba ma ayoyi da hadisai sai ta.